Ƙungiyar ta'addancin nan wadda ta kai hari a Nijar a satin da ya gabata, yau ta fito ta yi magana, kuma sannan ta fidda hotuna kamar yadda kuka ga wa'innan hotunan. Sun ce daidai lokacin da suka kai hare-hare ne suka ɗauki hotunan yadda suka kai hare-hare. Sannan kuma ta ce wannan ƙungiyar mai ikirarin jihadi a Nijar wadda ta kai wa'innan hare-haren da ta kai a Nijar, ta ce ta kashe sojojin Nijar kamar yadda ta ce 80 da ƙona motocinsu 38, kamar yadda ita ƙungiyar ta'addancin ta ISSP ta fidda bayanai. Ta ce ta kashe sojojin Nijar har guda 80 kamar yadda ita ta ce, ita ƙungiyar. Sannan ta ce ta lalata wa'innan motocin, ga fotuna nan ta fitar, ta ce har 38. Sannan ƙungiyar ta ce ta kai wasu hare-hare ne a Inates, wani yanki na Inates da Banibogo, da kuma harin da ƙungiyar JNIM ta kai a Niamey, babban birnin Nijar kenan, Niamey. Wannan harin da ta kai, ta ce sun samu nasarar fatattakar sojojin Nijar kamar yadda wannan ƙungiyar ta ce, amma su kuma abin da shugabannin Nijar, kamar yadda hukumar Nijar ta fitar, ba su kai 80 ba, sojojin Nijar ba su kai 80 waɗanda suka samu nasarar kashewa ba. Ita ƙungiyar ta fito ta nuna wa'innan hotunan da kuke gani na motocin sojojin Nijar da ta ce ta lalata har 38 kamar yadda ita ƙungiyar ta fito ta faɗa. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimaki Nijar, Allah ya bata nasarar fatattaka wa'innan 'yan ta'adda, ya bata galaba a kansu. To fa, dakarun sojin Rasha a cikin ƙasar Mali, waɗanda suke a cikin ƙasar Mali, wannan base ɗin na sojojin Rasha da ke cikin ƙasar Mali, ya suna nan suna fatattaka 'yan ta'adda a cikin ƙasar Mali, inda kai tsaye sojojin Rasha suka samu nasarar fatattaka wasu 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda ne wa'inda daga cikinsu akwai wa'inda aka yi amfani da suwa, wa'inda aka kutsa har aka kashe wancan, wani aka kashe ministan tsaro na ƙasar. Sannan kuma ta kama wasu da hannu wa'inda aka yi masu tambayoyi suka yi bayani. An damƙa wasu a hannu. Wa'innan dakarun sojojin Rasha haɗin gwiwa da na ƙasar ta Mali suka samu nasarar damƙa wa'innan 'yan ta'adda. Kamar yadda aka yi musu tambayoyi, sun ba da bayanan cewa duk yadda aka yi amfani da suwa, da yanda abin nan, da duk yanda da dubarun da suka yi amfani da suwa har suka samu nasarar kashe shi wancan, suka samu nasarar kashe wancan ministan tsaro na ƙasar, duk sun faɗa. Sun faɗa, da kuma wa'inda na sa su su kashe shi ministan tsaro na ƙasar, duk sun faɗa. A yanzu dai haka a taƙaice an samu nasarar kama wasu daga cikinsu. Kun san a wancan lokacin fafatawar da aka yi da sojojin Mali, sojojin Mali sun samu nasarar kashe wasu, to wasu sun tsira. To wa'inda na tsira akwai a yanzu haka so dakarun sojan Rasha sun samu nasarar damƙa wa'innan ɓarayi, kuma sun samu nasarar kashe wasu. Kowa gudu don wuya ba lada. Wato dai Jamhuriyar Musulunci a taƙaice, kamar yadda na gaya muku, ta cimma burinta. Kun san wani abu? Ƙasar Amerika na shirin kwashe base ɗin sojojinta da ke Saudi Arabia da kuma Kuwait. Kun san kwashewar abin da take nufi da kwashewar da za ta yi? Za ta bar wa'innan base base ɗin na sojojinta, wannan base ɗinta da ke Saudi Arabia da Kuwait, za ta bar su san san sam. Saboda Jamhuriyar Musulunci ta fahimce wa'innan base base ɗin, ta san su kamar yunwan cikinta. Wa'innan base base ɗin na Saudi Arabia da kuma Kuwait, Jamhuriyar Musulunci ta san su kamar yunwan cikinta. Shi yasa kai tsaye Amerika ta ce to gaba ɗaya za ta kwashe, za ta bar wannan base ɗin san san sam har abada. Za ta bar wa'innan base ɗin na sojojinta wa'inda a yanzu sojojinta suke. Ƙasar Amerika na shirin barin wa'innan base ɗin na sam sam sam, ta bar su kenan, ba za ta sake dawowa ba. Kuma dama wa Jamhuriyar Musulunci, in ba ku manta ba, a 'yan kwanakin baya na gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci ta ce sai ta tabbatar da cewa Amerika ta kama tsoron wa'innan ƙasashen, ta kama tsoron aje base ɗin sojojinta a cikin wa'innan ƙasashen. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa sannan kuma su kansu wa'innan ƙasashen Larabawan sai sun zamana sai ta tabbatar da cewa sun tsane Amerika a cikin ƙasashensu. To kuma yanzu shine abin da yake faruwa. Wannan kenan, Jamhuriyar Musulunci a taƙaice ta cimma gurinta. Muna fatan Ubangiji Allah ya ci gaba da bata nasara.
Hasali ma mai kashe rai wanda bai shirka ya fi ka alkhairi wurin Allah, saboda me yasa? Kai mushriki ne. Ya kenan.
Shi kuma idan ka ce mai kashe rai kafiri ne, to akidar kafa za ta koma akidan khawarija ne, domin kashe rai kaba'ira ne, kashe rai kaba'irar zunub ne. Kai kuma kana kafurta mutum a kaba'ira ne. Mu kuma ba ma kafurta mutum da kaba'irar aikin kaba'ira, ba ma kafurta mutum da shi. Domin me yasa? Ahlus sunna wal jama'a ba sa kafirta mutum da zunubi bidhanbin ma lam yastahillahu. Ka gane? Ba sa kafirta mutum da zunubi, kaba'irar zunub, sata, zina da sauransu, ba sa kafirta mutum da wannan in dai bai halatta wannan abin ba. Kaga mu ba ma kafirta mutum da wannan, saboda kafirta mutum akan kaba'irar zunub akida ta khawarija ne. Ɗaya, kuna da akidan khawarijanci ku 'yan izalan Najeriya. Na biyu, da kace imaminmu yana nan zai kare a wuta da sauransu, maganan da kai, Imam Abubakar Ashakawi, Allah ya masa rahama, muna yi masa kyauta zaton yana cikin fiyayyun shahidai, nahsabuhum kazalik wala nuzakki ala Allahi ahada.